Alhamdulillah, shi dai fim ɗin Fati fim ne wanda yake ɗauke da sako na farko game da mutane masu yawan zuciya da kuma fushi akan al'amura da kuma ɗaukan wato hukunci a lokacin da mutum yake cikin fushi. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu akan yin hakan ba daidai ba ne. Sannan kuma akwai abu wanda ya jibanci tawakkali game da rayuwa. Kana iya ganin abu, kana son abu, idan kuma Allah bai baka ba, ya kamata ka zama mai tawakkali a kai. Duk irin wannan darasin yana ƙunshi a cikin wannan. Baya ga haka, akwai darasi na yayin da mutum ya tsinci kansa a cikin wani hali, me ake buƙata daga wajen dangi da yan uwa, nuna wa mutumin nan kulawa. Wannan sakonnin su ne irin sakonnin da suke ƙunshi a cikin wannan fim ɗin. Shi wannan fim na Fati, hakika labarinsa labari ne da ya zo da bambanci. An sha yin fina-finai na soyayya.
Yau kin zo kin kalli fim ɗin Fati. Na san fim ɗin kuma ya miki daɗi.
Sosai.
Kuma kin nishaɗantu sosai.
Fiye da yadda ake tunani.
Kuma na ji gobe ma kin ce za ki dawo.
Da yau da gobe da jibi har tsawon sati 2 za mu ci gaba da zuwa kallon Fati da ni da masoyana.
Mun gode.
Ni ma godiya nake. Masoyana, kada ku bari a baku labari. Ku zo da ni da ku za mu haɗu mu kalla mu nishaɗantu ga baki ɗaya. Na gode, sai kun zo.
Fim ɗin Fati gaba ɗaya na magana ne akan tarbiyya, saboda tarbiyya ita ce mutum gaba ɗaya.
Kuma na ga al'umma ɗaya bayan ɗaya an cika, fim ya yi ma'ana kuma ya yi albarka.
Gaskiya fim ɗin Fati na ɗauki darussa da yawa sosai da sosai, saboda na gani kaga yanzu misali akan Umar ma, ko akan Umar, kaga ai babban darasi ne, saboda bai fi umarnin iyayensa ba.
A gaskiya wannan fim ya ƙayatar da ni. Babban muhimmin abin da ya bani dariya ga fim ɗin, bai hi ganin Oga Ali Nuhu ba saman keke.
A zahirin gaskiya ne fim ɗin ya burge ni na ɗaya, na biyu kuma an samu jaruman sun ba da haɗin kai, an yi ƙoƙari, na uku kuma yana kira ne ga kan iyaye mata da suka kula da 'ya'yansu, musamman 'ya'yansu mata. Eh, wannan fim ɗin da ya yi kyau sosai. Ina burin kai ma da wance da wance da wance duk ku tattaro ina ku ina ku ku zo ku kalli shirin fim ɗin Fati, wato da kamfanin Mai Shadda Investments. Na gode sosai.
Masoyanmu, mun kalli fim ɗin Fati kuma ya mana kyau. Sannan muna gayyatar masoyanmu da su zo mu kalla tare gobe, maza da mata, kowa, yara. Ku zo gobe don mu kalla tare.
Za mu dawo gobe, yau mun kalla ya kawo ko ba ka ba?
To, mun gode.
Mun gode.
To in Allah ya da dai ka kalla, zaka ga hoto, zaka ga sound kamar yadda ake da buƙata. Sannan kuma ayyukansa ɗan kurakurai, ba za a ce duk aiki babu kuskure ba, amma dai za ka daɗewa ga wani kuskure da za ka ce ka.
Gaskiya a fina-finan da na kalla a sinima, fim dai na Kannywood a wannan shekara da muke ciki ta 2020, ban kalli fim kamar wannan fim din na Fati ba. Gaskiya wannan magana ce ta gaskiya, kuma abin da nake faɗa yana fitowa ne daga ƙarƙashin zuciyata.
Na yaba wa darakta, uwa uba na yaba producer ƙoƙarin da aka yi.
Alhamdulillahi, na yi matuƙar jin daɗi da kallon wannan fim ɗin, kuma ina kira ga 'yan uwanmu wanda ba su kalla ba, ya kamata su ma su zo su kalla domin su gane wa idanuwansu wannan abin alfahari.
Fati gaskiya ya kyau, ba ƙaramin ƙayatarwa ya ba fim ɗin Fati. Don haka ku shiga sinima domin ku kalla. Gaskiya Fati ya yi kyau.
Don haka babba da yaro, mace da namiji, kudu da arewa, gabas da yamma, ba ɗauke wa kowa ba, a hanzarta a zuwa kalli wannan ƙayataccen fim mai suna Fati. Shi wannan fim mai suna Fati akwai saƙonni.